Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barka da dawowa a wannan fili. Za mu kuma ci gaba da tattaunawa da mai girma Alhaji Bello Idris, babban sakatare a ma'aikatar kimiyya da fasaha ta jihar Sokoto, akan wannan darasi na jihadin Shehu Usman Dan Fodio. Ranka dai, muna maka barka da dawowa daga hutunmu na rabin lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
A lokacin da muka tafi wannan hutu na rabin lokaci, ranka dai, kana ba mu bayani akan yaƙin tafkin Kwato da ganimar da aka samu da kuma yadda take adane yanzu a hannun magadan Shehu Usman Dan Fodio.
Masha Allah. To, daga nan bayan ɗan lokaci kaɗan, kaga Allah ya baiwa Ɗan Fodiyo nasara.
Na'am. Nasara, na'am.
Sannan kuma akwai wani masallaci da ake kira masallacin Shehu a nan Gudu.
Na'am.
Sannan akwai inda suka yi sallah, suka yi addu'a ga Allah, suka samu nasara.
Na'am. Na'am. Kafin a yi jihadi suka yi addu'a.
Bayan to ai kamar jihadin ya soma kenan.
Eh, da wato ma da kafin wannan yaƙi na tafkin Kwato suka yi sallar ko bayan ƙare?
Bayan an yi wannan yaƙi na tafkin Kwato, suka yi a'a, bayan an gama yaƙi a wannan wuri yana nan yanzu a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Tangaza.
Na'am. Na'am.
Kuma a wani lokaci firimiyan jihar Arewa Ahmadu Bello ya ziyarci wurin, kuma har yasa aka zagaye ainihin inda aka yi wannan yaƙi.
Na'am.
Kuma yanzu haka marubuta tarihi sukan ziyarci wurin ko da yaushe.
Na'am.
To daga nan suka samu 'yan watanni, to sai abubuwa suka kuma soma tsananta.
Na'am. Na'am.
Gashi babu abinci, sannan kuma babu abubuwa da yawa.
Na'am.
To mutane da yawa sun yi ta zuwa suna isko Ɗan Fodiyo, musamman akwai Amir Kabi, wato sarkin Kabi Muhammadu Moyijo, wanda yake ya zo tare da 'yan uwansa, kuma sun karɓi tuta, sun karɓi jagoranci na a ƙarƙashin Ɗan Fodiyo na su bayyanar da abin nan addinin Ɗan Fodiyo.
Na'am. Sarkin Kabi. Na'am. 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 Na'am.
Kuma sannan sarkin Kabi ya koma har garinsu Yabo ya zauna.
Na'am. Na'am.
To ana nan sai abubuwa suka ɗan soma tsananta na abinci da sauransu.
Na'am. A can Kabi ɗin?
A nan dai inda Ɗan Fodiyo, a nan Gudu, a nan Gudu, a Gudu.
Ok, a nan wajen su Shehu Usman ɗan Fodiyo. Na'am. A Gudu kenan, na'am. Na'am.
To sai Ɗan Fodiyo ya aika manzo a wajen sarkin Kabi na cewa ga abubuwan da suke ciki, kuma za su taso daga nan su isko shi a masarautar shi.
Na'am. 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 Na'am.
To a nan ne a wajajen watan September na 1804 sai suka taso daga Gudu suka isko wani wuri ake ce ma Magabci.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a na Magabci ƙasar Yabo ce a halin yanzu, tana nan kan hanyar Sokoto zuwa Shagari.
Na'am. Na'am.
Za ka isko cewa akwai wannan wurin kuma an zagaye shi shi ma a matsayin wuri na tarihi wanda yake a Magabci ne.
Na'am. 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 Nan inda suka yi masauki kenan?
Yawwa, yau nan suka yi sansani, suka zauna ɗan lokaci, amma kuma zaman da suka yi kusan a ce zama ne wanda ya buɗe haske ƙwarai da gaske ga bayyanar shi Ɗan Fodiyo.
Na sansani, na'am. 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 Na'am.
Don a nan ne ya rubuta wata takarda wata wadda ake ce ma Wasiƙatul Ahl Sudan, wadda ya aika ma a nan Magabci, a nan Magabci, a nan Magabci ya rubuta wannan takarda aka aika ma sarakunan Hausa.
Na'am. A nan Magabci ɗin. Na'am. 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 Na'am.
To daga cikin abubuwan da aka rubuta a ƙasar Hausa, wato akwai bayyana ainihin bayyana shi kanshi jihadi.
Na'am. Na'am.
Cewa waɗannan abubuwa waɗanda ke gudana ga Hausa, yana kira ga sarakunan Hausa na su yi mulki tsakaninsu da Allah.
Na'am. Na'am.
Su yi mulki yadda shari'a Allah da Annabi ne sun kace.
Na'am. Sun kaci, na'am.
Su daina zalunce-zalunce, su daina ƙwace-ƙwace.
Na'am.
Ka ji wannan kenan.
Duk cikin shi wannan wasiƙatu Ahlus Sudan.
Cikin wannan wasiƙa ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma a cikin wannan wasiƙar ya nemi goyon baya na duka sarakuna na Hausa.
Na'am. Na'am. Na su sarakuna. Na'am.
Kaga ya hidda musu da hakkinsu.
Ya ba su haƙƙinsu tabbas, ba shakka.
Saboda neman ka goyi baya, kaga an hidda maka da hakkinka.
Eh. Na'am. Ba shakka sosai.
Kada ka ce a'a ai tun da ya bayyana ni ina nan ba. Ya rubuta takarda ya zama sai kamar wannan zamanin da ake ce ma kula.
Eh, ba zan iya takarda.
Za a zagaya da ita ko ina.
Ya wani abu kamar circular kenan. Na'am.
Sannan kuma ya umarce su da kada su goyi abu bayan abokan gaba ne. Su sarakunan Hausa kamar Kano, Katsina, Zazzau, manya-manyan sarakuna na Hausa waɗanda akwai wannan lokacin duka ya aika musu wannan takarda.
Na'am. Su sarakunan kansu. Eh. Na'am. Na'am.
Sannan kuma ya umarce su na kada su yi mischief, abin da ake kira kaman a ce a rinƙa yin yaudara ko a rinƙa yin makida na a tabbatar da an murƙushe wannan jihadin.
Na'am. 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 Wato kada su haɗa kai.
Saboda haka wannan kira da yake yi kira ne na tsakani da Allah.
Eh, na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka yana kira gare su na su goyi bayan wannan abu. Kada kuma su yi wani abin da zai murƙushe wannan abin.
Mm.
Duk dai abin da a hakki
Wato eh.
Wato kar su ƙulla wata maƙarƙashiya misali, eh, wata maƙarƙashiya.
Yau ya kulla maƙarƙashiya, yauwa, kulla maƙarƙashiya against shi wannan kira da yake yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan duka ya rubuta abubuwa guda biyar kamar yadda aka zana a cikin littafi, a cikin wannan wasiƙa ɗin ya aika musu.
Na'am. A cikin masarautar sura, na'am. Na'am.
To da ya aika musu, gaskiya akwai sarakunan da su ba su ce sun yadda ba, ba su ce ba su yadda ba.
Na'am, kamar na'am.
Sannan kuma akwai sarakunan da suka ce ai suka hamma ya ga takardar kai tsaye.
Mm. Kai tsaye.
Sannan kuma akwai sarakunan da suka yi sun aminta.
Mm. Na'am.
Kamar Sarkin Zazzau ga wannan lokacin ai ya aminta.
Na'am.
Ka gane ko? Saboda haka ba a yaƙe shi ba.
Na'am.
Amma sauran sarakuna duka, da na Gobir da na Kano da na Katsina da na ina ko ina, Daura da sauransu, duka ba su goyi bayan wannan jihadi ba.
Na'am. Na'am. Duk an samu matsala da su. Na'am.
Kuma su goyi ba, sun goyi bayan Sarkin Gobir, wato a zama a murƙushe wannan jihadi na Shehu Usman Dan Fodiyo.
Na'am. Mm. Shehu Usman ɗan Fodiyo, na'am. Na'am. Tattare da an aika musu da waɗannan takardu.
Bayan an aika musu takarda.
Na'am.
To daga nan Shehu Usman Dan Fodiyo ya zauna a Magabci a tsawon wata 6.
Na'am.
To daga nan kuma sai suka yi hijira. Har wa yau su mutanen Gobir ba su ƙyale su ba.
Na'am. Na'am.
Tunda wancan canye su aka yi da aka yi yaƙi a Gudu a tafkin Kwato, ba su har yanzu dai da sauransu ba su aminta ba.
Na'am. Ba su saki kari ba kenan.
Saboda haka sai suka ci gaba da kaima ainihin 'yan ƙanana ƙananan hare-hare ga waɗanda ke goyon bayan Shehu Usman Dan Fodiyo.
Eh. Na'am. Goyon bayan Shehu Usmanu wurare daban-daban kenan.
Wurare daban-daban, 'yan ƙananan ƙananan garuruwa haka da sauransu.
Na'am. Mm. Na'am.
To wannan ya ba da dama ga Ɗan Fodiyo a bisa ga irin wannan takarda kuma babba wanda ya aika ma sarakunan Hausa, kuma ya bayyana waɗansu waɗanda suka yi imani da shi, suka yadda da shi, sun aiko wakilansu sun zo inda shike.
Na'am. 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 Na'am.
Waɗansu kuma har wa yau dai almajiran Ɗan Fodiyo ne suna nan tare da shi, waɗanda suka zo daga nesa irin Adamawa, irin Gombe, irin Bauchi, su Mallam Yakubu da sauransu, duk suna nan tare da Ɗan Fodiyo a wannan lokacin.
Na'am. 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 Mallam Yakubu Bauchi. Na'am. Na'am.
To saboda haka sai suka ga ya kamata a yi hijira daga wannan wurin kuma har wa yau Magabci, a koma wata ƙasar Gobir da ake kira Kirare.
Na'am. Na'am. Daga Magabci. Na'am.
To a wannan lokacin a wajajen 1800, a wajajen farko farkon 1805, to Shehu Usman Dan Fodiyo ya koma wani gari da ake kira Kirare.
Kirari. Na'am. Na'am. Ya bar Magabci.
To a wannan sansani ne.
Na'am.
A Kirare ɗin ya zama kamar sansani na yaƙi.
Na'am.
Yanzu Kirare tana cikin ƙaramar hukumar mulki ta Gwaranyo a cikin jihar Sokoto, kuma dab take da Gwaranyo.
Na'am. Na'am. Mm.
Ya tsallaka.
Ashe hijirar ba guda aka yi ba.
Eh, ba guda aka yi ba, wato idan aka yi daga nan, idan aka ga abin babu daɗi kuma sai a ci gaba.
Na'am. Eh. Kuma sai a matsa a gaba.
To wannan matsawar da aka yi, Ɗan Fodiyo ya je da mutane da dama a wurin wannan yaƙi na Kirare.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma har ya ƙwarai da gaske an ƙira yaƙi a Kirare, kuma an Shehu Ɗan Fodiyo ya rasa magoya baya da yawa a wurin.
A nan ma an yaƙi a Kiraren. Na'am. Da yawa a gurin. Na'am.
Akwai har da waɗanda suke makaranta Ƙur'ani ne da yawa waɗanda an ka rasa a Kirare.
Na'am. Na'am. Na'am.
Har wa yau dai su mutanen Gobir da su aka yi wannan yaƙin, jama'a ainihin Yunfa.
Na'am. Na'am.
To da aka ci Ɗan Fodiyo da yaƙin Kirare ba tare da wata doguwar nasara ba har wa yau, sai ainihin rundunar Ɗan Fodiyo ta sake ƙara bawa gaba a wani gari da ake kira Tsuntsuwa.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To Tsuntsuwa tana cikin ƙaramar hukumar mulki ta Sabon Birni, kuma a nan ne kuma aka sake gwabza wani yaƙi.
Na'am. Kuma aka wani yaƙi a wurin.
To shi kan wannan yaƙi na Tsuntsuwa ya wahal da ainihin malaman jihadi.
Eh, na Tsuntsuwa. Masu jihadi. Na'am. Bayan wancan wuyar da aka sha a Kirare kuma sai aka gamu da wanda ya fi shi zafi kenan na Tsuntsuwa.
Don bayan na Kirare sai aka sake wani Tsuntsuwa. To na Tsuntsuwan su kamar mutanen Gobir ma suna ganin na Tsuntsuwa kamar ɗaukar fansa ne bisa ga abin da ya faru a tafkin Kwato.
Eh. Eh. Allah sarki to a tafkin Kwato. Allah sarki.
Eh, to amma dai duk da haka nan da yaƙi ya yi tsanani, shi kanshi Ɗan Fodiyo ya buƙaci bari ya yi hijira daga nan ƙasar Gobir har wa yau ya koma inda ake da abinci da kuma inda yake da salihan mutane waɗanda suke abokanansa ne.
To. Eh. Na'am. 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 Kuma daga nan. Na'am. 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 Haka idan ma Tsuntsuwa ɗin wani gari ne?
Eh, Tsuntsuwa wani gari ne.
Gari ne.
Eh, yanzu gari yanzu abin nan ne kamar battlefield ne inda aka yi yaƙi, shi ma an zagaye shi.
Na'am. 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 Mm. An kewaye shi don tarihi.
Hukumar tarihi ta jihar Sokoto ta zagaye wannan wurin a tunanin wancan yaƙi wanda an kai tsakanin ainihin rundunar Ɗan Fodiyo da rundunar Sarkin Gobir Yunfa.
Na'am. Mm. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
To a wajajen farko farkon 1805 sai Ɗan Fodiyo ya yi hijira ya koma wani gari da ake ce ma Sabon Gari a ƙasar Zamfara.
Mm. Ƙasar Zamfara.
To yanzu ya fita ƙasar Gobir inda babu zama lafiya.
Ya fita daga ƙasar Gobir kenan. Na'am. Na'am.
Ya koma ƙasar Zamfara. Akwai dalilai guda biyu waɗanda, ko in ce uku, waɗanda suka sa Ya koma ƙasar Zamfara.
Da yawa. Na'am. Na'am. Ƙasar Zamfara, na'am.
Na farko, kamar ga wanda malaman tarihi suka nuna, a wannan lokacin Zamfara tana zaune lafiya. Babu yaƙe-yaƙe da yawa. Na biyu,
Ranka da babu yaƙe-yaƙe cikin su wa kajunansu ko hadda na ƙetare?
Eh, babu yaƙe Da yake daman an riga, in ka tuna, Gobir ta riga ta ci su da yaƙi.
Madalla.
So saboda haka mafi yawan garuruwan Zamfara sun koma ƙarƙashin daular Gobir. Amma kuma still akwai
Zaman lafiya.
Akwai zaman lafiya a waɗannan gefufukan.
Wa kajunansu kenan, na'am.
Eh, waɗannan. Sannan kuma akwai noma.
Na'am, akwai abinci kenan.
Akwai abinci yana da yalwa ƙwarai a wannan wurin.
Wato kamar wata dabara yaƙi ce.
Yawwa, dabarar yaƙi, strategy kenan.
Eh, strategy.
To sannan kuma wani daga cikin dalilan da masana tarihi suka ambata shine akwai waɗansu daga cikin abokanansa guda biyu, mabiyansa waɗanda adda ƙarfi a wannan ƙasar.
Shi Shehu Usman
Shi Usman Dan Fodiyo. Misali akwai Mallam Sambo Hamal wanda ke wani gari da ake ce Magada a cikin ƙasar Bungudu.
Gada ta Bungudu kenan? Bungudu, na'am.
Sannan akwai Mamman Tukur, waliyin Allah, wanda ake ce Mamman Tukur waliyin Allah, shi kuma yana ƙasar Mafara a wani gari da ake ce Matuzgi.
Na'am, shi shi kuma wani Allah. Eh, Matuzgi kenan? Matuzgi, na'am.
To wannan ya ba Dan Fodiyo dama ya kusanci waɗannan mutane nashi tare da nashi jama'a.
Ta ya tashi ya koma ƙasar Zamfara.
Saboda haka sai hijira ya koma wani gari ake ce Sabon Gari. Yanzu Sabon Gari, Sabon Garin Damri, yanzu tana cikin masarautar Bakura a cikin jihar Zamfara.
Bakuwar da ta Bakura kenan. Jihar Zamfara, na'am.
To a nan ya zauna tsawon lokaci. Za ka isko cewa a wannan wurin akwai masallacin shi, akwai gidan shi, akwai kuma kabururukan wa'insu daga cikin mabiyan shi.
Da nan Matuzgi da Damri?
A dai Sabon Gari.
Ok, a Sabon Gari.
A Sabon Gari. Eh, ai Matuzgin ba ainihin Matuzgin ya tasamma ba ko kuma Gada, a'a, su dai waɗannan magoya bayan shi suna wannan wuri.
Su a waɗanga wurare.
Shi kuma yana kusa da su.
Sai ya je Bakura.
Shi kuma yana kusa da su.
Na'am.
Eh, shi kuma yana kusa da su. A wannan ƙasa ce ta Bakura, amma a wannan lokacin daular Zamfara ce. To ya zauna a wannan lokacin, ya zauna ya samu peace, ko in ce ya samu zama lafiya.
Da kwanciyar hankali.
Ya yi rubuce-rubuce da yawa a wannan wurin Sabon Gari.
A daidai wannan lokaci.
Sannan kuma a Sabon Gari ne wasu daga cikin manya-manyan mayaka waɗanda za su taimaka wa jihadi suka zo suka same shi.
Na Sabon Gari.
Musamman wanda ake kira a Muhammadu Namoda.
Namoda, Ƙaura. Ƙaura Namoda kenan.
Eh, Ƙaura, wanda ya zama wanda ya kafa Ƙaura Namoda.
Ƙaura Namoda kenan.
Eh, sannan an yi maganan shi a cikin littattafai da yawa.
Eh, daban.
A shi daban-daban, inda ya zo ya samu Ɗan Fodiyo tare da jama'a tai kuma ya karɓi zama wannan wurin. Sannan kuma dab da ita Sabon Gari akwai wani gari da ake kira Barayar Zaki. Ita kuma da Barayar Zaki akwai wani daga cikin 'ya'yan Ɗan Fodiyo wanda ya zauna wurin, wanda ake kira Abdulkadiri. Yanzu haka kabarinsa yana wurin. Bayan ya yi shahada a Anka, an yi wani yaƙi tsakanin Anka da su rundunar Muhammadu Bello. To a wannan wurin aka kashe shi Barayar Zaki.
Shi Malam Abdulkadir.
Shi Malam Abdulkadir kuma yanzu haka kabarin shi yana nan. Kuma dan mujaddidi shi Usman Ɗan Fodiyo ne.
Yana cikin rundunar Sarki Muhammad Bello kenan aka yaƙi.
Yana cikin rundunar ƙwarai da gaske. Yana aka yi wannan yaƙi din. Shi aka gazwata Anka, wato yaƙin Anka kenan.
Gazwata Anka kenan.
Mallam Sarki Musulmi Muhammadu Bello ya ambace shi a cikin Infaqul Maisuri.
Infaqul Maisuri, na'am.
To daga nan kaga ana dai wayannan garuruwan da Barayar Zaki da Matuzgi da ainihin ta Gada.
Sabon Gari. Gada, na'am, Gada ta Bungudu.
Ta Bungudu da Sabon Gari kusan wuri guda ne.
Ba shakka sosai.
To To wannan ya ba da dama kware ga Ɗan Fodiyo ya yi shiri na musamman ga waɗannan ƙasashe na Hausa.
Babu nisa tsakaninsu.
Yana Sabon Gari ne ya ba da yaƙi aka je Birnin Kebbi, aka ci Kabi a ƙarƙashin jagorancin Mallam Abdullahi.
Daga Sabon Gari. Malam Abdullahi Gwandu.
Mallam Abdullahi.
Shi wannan yaƙi da Kabi, shi a wannan yaƙi a tarihi.
Shi ai to shi wato an yaƙi da yawa tsakanin tsakanin Kabi, eh.
Ba ba shi suna ba ko Na'am.
An ba shi suna, amma abinda ke faruwa a nan, su wayannan ƙasashe ba wai yaƙi guda ɗaya an kai ba.
Na'am, yaƙi da yawa.
Eh, amma dai akwai notable, ko kuma in ce akwai yaƙoƙi waɗanda an manya-manya waɗanda ake iya tunawa.
Ai na ji ma wasu wayanda ba ni ban taɓa ji ba, ban taɓa karanta ba.
Eh, to akwai yanzu kaman yana Sabon Gari, kaga sai ya bada yaƙi ga ainihin shi Mallam Abdullahi tare da rundunarsa da Sarkin Kabi Muhammadu Moyijo da Sarkin Yaƙi Ali Jedo, suka je Birnin Kebbi. A wannan lokacin Birnin Kebbi birni ne na Kabawa, don su jikokin Kanta da suka bar Surare, to can suka koma Birnin Kebbi suka kawo birnin su.
Surame shine birnin su na asali?
Su ne birnin su na asali na farko.
Na'am.
Surame tana cikin hukumar Binji a halin yanzu a cikin jihar Sokoto. To a nan ne Kabawa da suka tashi bayan kamar shekara 400 da suka bayan Kanta, bayan wucewar Kanta, sai suka koma Birnin Kabi.
Bayan wucewar Kanta,
Sai suka kafa birnin su a Birnin Kabi. To daman Birnin Kabi tana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wasiƙa. Ita wasiƙa Ahlus Sudan.
Waccan wasiƙatu Ahlus Sudan.
To saboda haka kuma ba su yadda da kiran Ɗan Fodiyo.
Ba su karɓa ba.
Bayan ba su yadda da kiran Ɗan Fodiyo ba kuma akwai garuruwa da yawa waɗanda a ƙarƙashin Kabi ga wannan lokacin waɗanda ba su waɗanda an na almajiran Ɗan Fodiyo waɗanda suka karɓe. Ka san akwai Fillani, akwai almajiran Fillani nan da can, nan da can a ko'ina.
Waɗanda ba su tare wajen shi wasu Ɗan Fodiyo ba.
Daman suna ƙarƙashin waɗanda garuruwa na Hausa. Daman duk ƙasa Hausa daman akwai garuruwan Fillani.
Jehi jehi.
Jehi jehi. Akwai Fillanin da suka karɓi Ɗan Fodiyo, suka kiran Ɗan Fodiyo, kuma suka zama almajiran Ɗan Fodiyo. Sannan akwai waɗanda an na daji waɗanda ba su ko karɓi kiran na Ɗan Fodiyo ba.
Kiran ba,
To amma cikin waɗanda ake ke ba Ɗan Fodiyo goyon baya, to akwai waɗanda aka rinka kai ma hari pockets kamar ƙanana ƙananan garuruwa. To wannan ya ba da dama ga wannan lokacin shi Mallam Abdullahi ya je ya yaƙi Kabi. Kuma ya yaƙi Kabi a watan June na 1804, nan sorry, da biyar.
Da biyar, na'am.
To a wannan lokacin kuma ya ci Birnin Kabi. Ya kada sarautar ta, sarakunan Kabi kuma suka wace.
Baki ɗaya.
Baki ɗaya. Akwai waɗanda suka ɗan ba da goyon bayansu daga baya suka zo suka tare a wani da ake kira Keɓi. Sannan kuma akwai ita ainihin masu sarautar kamar Sarkin Kabi Fodi, wanda ya ci gaba da hijira tare da jama'a ta yi. Suka zo suka zauna a wani gari da ake kira Augi. Sannan daga baya suka zo suka kafa garin Argungu. To har yanzu su ne ke sarauta Kabin Argungu. Su ne waɗannan sarakunan waɗanda aka wace daga Birnin Kabi.
Su waɗancan da aka wace.
To bayan ya wace Birnin Kabi, ya zo ya samu albishir ga Mallam Abdullahi cewa ya wace Birnin Kabi. To daga nan sai shi Mallam Abdullahi ya gayyace shi na shi dawo kusa da Birnin Kabi. To a nan ne ya taso daga garin Sabon Gari. Kamin kuma ma dai ya zo garin Sabon Gari, ya aika Mallam Abdullahi ya je Kabi. Sannan kuma at the same time ya aika Sarkin Musulmi Muhammadu Bello Alƙalawa. To wannan ya faru kamar yadda na ce farko farkon a 1805.
Da biyar, na'am.
To amma har wa yau ita dai Alƙalawar Birnin Gobir tana nan tsare, ba a ci ta da yaƙi ba.
Tana nan tsaye. Tana nan tsayin ta ƙyam.
Eh, tana nan tsayin ta ƙyam. Although an ci su Kabawa da yaƙi, amma su Gobirawa ba a ci su ba.
Shi babban birnin Gobirawa yana nan tsaye, na'am.
To na Gobirawa shi na nan tsaye. To wannan ya ba da dama ƙwarai da gaske tun lokacin shi Shehu Usman Dan Fodiyo ya baro garin da ake kira a Sabon Gari, ya dawo garin da ake kira Gwandu. To ya yi yan biye-biye garuruwa irin su Rafin Samu.
Kafin ya iso Gwandu.
Kamin ya iso Gwandu, finally ya iso Gwandu. Kuma an yi wasu 'yan yaƙe-yaƙe a wannan lokacin, kamar akwai yaƙin da aka yi na Zoma, wanda yake a wannan lokaci, a wannan wurin ne ainihin wani babban aminin shi wanda ake kira Umaru Ma'alkammu, nan ne Allah ya mai cikawa.
A nan Zoma.
A nan Zoma.
Na'am. Wurin yaƙi ne ko?
Eh, wurin yaƙi ƙwarai da gaske, wurin yaƙi. Shi kuma a wannan lokacin Ɗan Fodiyo yana garin Rafin Samu. To daga nan ya samu labarin rasuwa aminin shi, abin da bai mai daɗi ba. Don kamar yadda malaman tarihi suka ambato, har da masassara yayi saboda rasuwar jama'a su a Zauma.
yayi saboda rasuwar shi Malam Umaru
To daga nan ya zo finally ya zauna a garin Gwandu. Ginannen birni ne, Muhammadu Bello ya riga ya gina wannan birnin a garin Gwandu da masallaci da gidajen jama'a da komi. To ya zo ya zauna a Gwandu. To ana nan a Gwandu kuma har wa yau su wa'ancan Gobirawa da aka Kabawa waɗanda aka wace daga Birnin Kabi, sai suka ƙara ƙarfi.
Kabawa da aka watse. Wanda suka kafa Birnin Kabi aka watse su, na'am.
To sai suka ƙara ƙarfi a garin Argungu.
Kuma.
To daga nan sai suka ƙuduri su kawo ma Ɗan Fodiyo yaƙi a Gwandu su murƙushe shi. To Allah bai yarda da wannan ba, sai aka ɗaura yaƙi. To wannan shi ake ce ma yaƙin Alwasa.
Yaƙin Alwasa.
To yaƙin Alwasa yaƙi ne babban yaƙi, saboda su Kabawa ba Ba wai su kaɗai suka yi wannan yaƙin ba.
Ba shakka. Sun yi gayyar yaƙi.
Sun gayyar yaƙi, abin da ake ce ma combined forces.
Kuma da ma su ga su ba ƙananan mutane ne ba.
Sun yi gayyar yaƙi da Azbinawa.
Na'am.
Akwai sarkin Azbin da ake kira Abungulu, wanda Ɗan Fodiyo ya ambace shi, ya ce Abungulu kai da Allah.
Eh, Abungulu ba shakka.
Akwai sarakunan Gobir, akwai sarakunan Zamfara, akwai wasu daga cikin sarakunan ma har daga Katsina da Kano da sauransu, wanda suka yi joining, suka
Suka haɗa ƙarfi da ƙarfe.
haɗa ƙarfi, suka yi wannan yaƙi Na Alwasa.
Na Alwasa.
Alwasa tana nan tana nan dab da Gwandu, tsakanin Gwandu da Argungu.
Shi ko a shekara
To aka zo kaman abin da ake ce ma inda a dagar yaƙi, to a nan Alwasa aka yi wannan yaƙi. To bisa hakikanin gaskiya ita Yaƙin Alwasa, kamar yadda ita wannan Nanuwa ya Shehu Nana Asma'u ta ambaci yaƙin ƙwarai da gaske, da abubuwan da sun faru wurin yaƙin, da kuma yadda Shehu Usman Dan Fodiyo ya rasa magoya baya ƙwarai da gaske.
Yaƙin Alwasa. Nana Asma'u, na'am. A daidai wacce shekara ranka da?
To wannan yaƙi ya faru a wajajen 1806.
Da shidda, na'am.
Dan wannan tsakanin, don a wannan lokacin Dan Fodiyo yana Gwandu. Ya baro Sabon Gari ya dawo Gwandu.
Ya dawo Gwandu, na'am.
To daga nan Gwandu ne aka je aka yi wannan yaƙin. To bayan an yaƙin Alwasa, jama'a da dama sun halaka, sun yi shahada, sun yi shahada a wannan wuri.
Sun shahada, na'am.
To daga nan sai kuma har wa yau waɗansu daga cikin malamai dai suna zuwa inda Ɗan Fodiyo, suna isko shi. Duk da cin shi da aka yi da yaƙi, wannan bai sa suka wace ba.
Yaƙi. Watse ba.
To sai suka dawo wani gari da ake kira Sifawa. Wannan ya faru a wajajen alif ɗari takwas da Shehu da almajiran shi baki ɗaya suka dawo Sifawa.
Da Shehu da almajiran shi
Eh, amma an baro wasu almajirai gari gari. Za ka isko cewa gari gari a yau ya ka isko cewa an baro almajirai waɗanda za su ci gaba da karatu da kuma koyarwa.
Duk inda ya zanna sai an bar wasu. Na'am. Kila wanda aka iske nan ko wanda aka zo da su ko dai.
Tun Dama ainihin musabbabin yaƙe-yaƙen shine hana buƙata a hana koyarwa, buƙata a hana wa'azi, ko kuma buƙata a hana addini shi gudana. To shine musabbabin yaƙi.
Su ko duk aka sai a bar masu karantarwa.
Saboda haka sai an bar masu karantarwa. Za ka isko cewa akwai garuruwa haka waɗanda aka bari waɗanda suka ci gaba da gudanar da abin nan. Ita daman Kabi ta riga ta faɗi, kuma an karɓi birnin Kabi. Sannan kuma a nan Gwandu, daman Gwandu ta su suka zo suka kawo Gwandu. To daga nan kuma sai suka wuce, an ce ita kanta Gwandu wato kamar wani gandun sarki ne na sarkin Kabi ga wannan lokacin, na sarkin Kabi.
Shine asalin sunan Gwandu.
Hodi. Eh, shine asalin sunan su Fulani da yake wannan da Hausa na cewa gandu, su kuma suka mai sai Gwandu.
Gandu, Gwandu.
Eh, to wannan dai shine bayanin da malaman tarihi suka gwadi. To daga nan ya iso garin Sifawa a alif ɗari tara da, sorry, 1810.
Na'am.
Ya sauka garin Sifawa kuma ya zama kamar birni ne, saboda ba birnin Gobir ba ne, ba birnin Kabawa ba ne, ba birnin Zamfarawa ba ne.
Zamfarawa ba ne.
A birni ne wanda su kansu mallaman jihadi sun ka kafa. To ya zama kamar wata headquarter tashi.
Ya zama headquarter kenan.
To almajirai da yawa sun biyo shi a wannan wurin, kuma ya ci gaba da koyarwa, ya ci gaba da karantarwa, kuma ya ci gaba da ainihin ba da yaƙi, ana zuwa ana yi wa yaƙi.
Wurare ana yi, na'am.
Sannan musabbabin kuma kafa shi kan shi garin Sifawa, akwai mutane da yawa da sun ka taho daga nesa. To a wannan gari na Sifawa ne suka karɓi tuta. Za ka isko cewa yanzu in da ka je Sifawa akwai za a ce maka unguwar Nuhawa, unguwar Nasarawa, unguwar mutanen Gombe. To duk mutane ne waɗanda suka zo suka anshi tuta ga wannan lokacin. Sannan Ɗan Fodiyo yana can.
Kowace jama'a ta kafa ta
Eh, kowace jama'a tana nan. To ina sanar da kai cewa Shehu Usmanu Dan Fodiyo yana kusan tasowa daga garin Gwandu, don ya samu 'yan shekaru Gwandu. To a wannan wurin ne Muhammadu Bello ya kawo mai albishir ɗin cewa an ci Alƙalawa.
A nan birnin Gwandu.
A nan birnin Gwandu. Kamin ya yi dab da zai yi hijira daga Gwandu ya koma Sifawa. To shi Muhammadu Bello, kusan kamar yadda malaman tarihi suka nuna, to ya yi wani strategy, ko kuma in ce wani dabara na yaƙi.
Na'am, na yaƙi.
Ita kanta Alƙalawa, kasan birni ne of eminence, kamar birni ne wanda Ibrahim Babari Ibrahim Babari ya kafa.
Gagarumi, gagarumi.
Kuma Ibrahim Babarin nan shine mahaifin Bawa Jangwarzo.
Na'am.
Sannan birni ne wanda a tsararren birni.
Yana da komai da komai daula.
Yana da duk abin da ake so na daular ga wannan lokacin.
To Ranka ya ban kaɗi numfashin ka ba, ga alama yanzu za mu shiga maganar cin birnin Alkalawa ke da.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma ana nuna man lokaci yayi, saboda haka sai za mu haƙura mu naɗe tabarmar wannan shiri, kuma masu kallon mu sai a mana haƙuri, sai kuma mun haɗu a wani satin Allah ya so. Amma ina muku albishiri cewa za mu ci gaba da tattaunawa da Alhaji Bello Idris. Gashi ya koro bayani kuma lokaci yayi. In Allah ya so, kafin mu sake kuma gayyato wani malamin. Wa kullu am wa antum bihar. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaskiya hikimar da Allah ya mana bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko jakan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kan mutuncin ayyukan gargajiya.